أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهو الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, manya da yara, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka don ci gaba da gudanar da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Fatiha, kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan muna neman Allah ya mana gamdakatar a cikin bayananmu. Allah ka haskaka ƙirjinmu, ka yassare mana bakinmu, ka yi mana jagoranci a dukkan al'amarinmu, saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Muna neman afuwan masu sauraronmu akan abin da muke faɗa. Lallai za mu karatu ne ba don mun iya ba, sai don mu ƙarfafa ƙananan yara irinmu. Don haka in an ji kuskure, hakika daga gare mu ne ba daga malamanmu ba. Hakika malamanmu sun iya kuma sun koya mana daidai, mu ne dai ba mu iya ba. Don haka mu ma muna neman Allah ya iya mana don sirrin da ƙaunar da ke tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba faɗa, sanin kowane ɗalibin ilimi ya san cewa Ƙur'ani kogi ne, ko mun nutsa mai nutso sai dai ya nutso a gefen da yake, bai sai ce ya kai ƙarshen kogin nan ba. Saboda haka ma za mu taƙaita bayani don zaƙulo laƙunƙuna da kuma sirrika ta kowane aya. A baya mun kawo fa'idoji da kuma laƙunƙuna. A cikin laƙunƙunan muka ce duk wanda yake da buƙata mai girma ya yi azumi guda 7, sai ya karanta in ya sha ruwa ya karanta Fatiha guda 111, sannan sai ya karanta salatin annabi shi ma guda 111. Insha Allah kowane buƙatun shi, in ji malamai suka ce sai Allah ya biya mishi kowane irin buƙatun shi. Bayan mun gama, yanzu kuma za mu shiga suratul, idan aka gama, idan aka ce wala dalin, ana cewa amin. To menene fa'idan cewa lafzu amin laysa min al-fatihati wala min al-qur'an qat'an, bal yusanni ityanu biha liqari'il fatihati mafsulatin minhu lisukutatin liyatamayyaza ma huwa biqur'ani, la hadisi Abi Hurairata ja'a fi jami'us saghir qala fihi amin khatimati rabbil alamin ala lisan abidihi mu'minina. Mana malamai suka ce lafzu amin, lafazin amin na aka ce wala dalin, ana cewa amin. To me yasa ake cewa laisa min al-fatihati? Ita amin ba ta daga cikin Fatiha, wala min al-Qur'an, kuma ba ta daga cikin Al-Qur'ani qat'an gabaki ɗaya. Bal yusanni ityanu biha, amma malamai suka sunnanta zuwa da ita liqari'il fatihati, ga mai karanta Fatiha. Idan za ka karanta Fatiha ka ce amin, mafsulatin minhu, domin sai ka rabe liyata mayyaza, domin a rabe ma huwa bi qur'ani. Amin ba ta daga cikin alqur'ani, ba ka ce walad dalin amin ba, sai ka ce walad dalin, sai ka yi shiru, sannan sai ka ce amin. Ba za ka haɗe ba, ba za a gane amin ba ta daga cikin Fatiha ba. La hadisi Abi Huraira, saboda wani hadisin Abi Huraira ja'a fi jami'u sayyir, ya zo a cikin jami'u sayyir, qala fi, an faɗa a cikin shi, amin khatimatu rabbil alamin, ita amin khatima ne na rabbil alamin, ala lisani abidihi mu'minina, Bisa ga halcan bayin shi mu'minai, idan sun yi addu'a suna cewa amin. Wakila huwa ismun min asma'illahi ta'ala. Malamai suka ce amin suna ne daga cikin sunan Allah ta'ala. Wata ƙadiru ya amin istajib du'a'ana. Idan ka kaddara a zuciyanka zaka ga ya baka ya amin istajib du'a'ana, ma'ana ya Ubangiji ka karɓi addu'anmu, ya Allah ka karɓi addu'anmu kenan. To ai Allah yana da cikin sunayen Allah, yasa malamai suka ce ai amin yana da cikin sunayen Allah. Wa yajuzu fihi maddal hamzati wa qasraha. Ya halasta kai ma hamzan nan madda ka ce amin, ko kuma aka iya waladdalin ka ce amin, duk wanda ka ɗauka yayi, in ji malamai. Wa fi hadisin ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah a da ummati salasa, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu al'umma na abubuwa guda uku, lam tuda ahadan qablahum, bai ba mu kowace al'umma ba kafin al'umma ta ba. Menene aka bashi? Daga cikin abin da aka ba mu al'umma manzon Allah ba su kaɗai ba ne. Assalamu, sallama. To sallama wa huwa tahiyyatu aljanna, shine gaisuwa 'yan aljanna. Wasu fuful mala'ika da sahun mala'iku. Idan al'umma manzon Allah suna sallah sai mala'iku su zo bayan su sahu. Wa amin, da cewa amin. Shine guda uku wanda aka ba mu al'umma manzon Allah: sallama 'yan aljanna, sai sahun mala'iku, sai cewa amin. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara mishi yarda ya ce, amin khatimatu rabbil alamin, ita amin khatima ne na rabbil alamin. Khatama biha du'a wa abidihi, da ita ne bayin su suke rufe addu'a da ce Allah ka bani kaza, haka an ce amin, to da ita ce suke rufewa, in ji Sayyidina Ali. Wa qala Sayyidi Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko shine Sayyidina Abubakar, ya ce innahu harfun, ita amin harafi ne, yaktubu bihi liqari darajatin janna, da ita ne idan mutum ya yi harafi ce ita da ake rubuta wa mutum daraja a cikin aljanna. In ka ce amin, idan Allah ka yi aikin alkhairi, Allah ya sa kana aljanna ta ɗaya, kana cewa amin za a mai da kai aljanna ta biyu, za a mai da kai aljanna ta uku, haka kai ta bakwai, in ji Sayyidina Abubakar. Wa qala Wahab bin Munabbahi, Wahab dan Munabbahi ya ce, amin arba'atu ahrufi, ita amin harufa ne guda huɗu. Yakhluqullahu min kulli harfin, Allah zai halitta da kowane harafi malakan mala'ika, alifin mala'ikanta daban, mimun ma mala'ikanta daban, ya'un ma mala'ikanta daban, nunin ma mala'ikanta daban. Idan kana cewa amin, yakhluqullahu min kulli malakan, Allah zai halitta maka mala'ika, ya kula da zai ce Allahumma ghfir li kulli man qala amin, ma'ana Allah ka gafarta ma duk wanda ya ce amin, in ji Malam Wahab bin Munabbih. Kuma daman Allah ya halicce su, amma kawai kana cewa amin, Allah zai sa wa'innan mala'ikun duk su ce maka Allahumma ghfir li kulli man qala amin. Kuma amin da ita ce malamai suke rufe littafansu, kamar Imamu Qurtubi da rufe littafin shi a babin na addu'a'i da ya ce, ya rabbi auna bil fada'ilil qur'an wa bin nabiyil Mustafa al-adnani ighfir la abdi muznibin da'aka wa tub alaihi ma lahu siwaka wa nazirin fi nazmihi wastaghfir لعله ينجو غدا في المشار اغفر لنا ولجميع المسلمين وكل من جد وقال آمين. Ma'ana, ya Rabbi, ya Ubangiji, auna ka taimake mu bil fada'il Qur'an, da fallan alqur'ani, wa bin nabi, da fallan Annabi Muhammadu Mustafa zaɓaɓɓe, al'adnani Mai kaka Adnan. Irfin abdin, ka gafarta ma bawa, muznibin, mai zunubai, da aka wanda ya roƙe ka ya Ubangiji, wa tub alai, ka karɓi tuban shi, malahu suya, ka ba shi da wani kaman ka. Wa nazirin, da wanda ya zauna ya tsara wa'innan baitocin, wasu tarfi, ka karɓi tuban shi, la'allahu, watakila shi yanzu zai tsira gadan gobe fil mahashar, ranar tashin alkiyama. Irfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wali jami'il muslim, da dukkanin musulmai, wa kullum man jadda, dukkan wanda ya ƙoƙari, wa qala amin, ya ce amin, shi ma Allah gafarta mishi, in ji Malam Qurɗabi. Kaga shi ma ya rufe ne da cewa amin. Bayan mun gama faɗin fa'idan amin, yanzu kuma za mu shiga Suratul Baqara. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Na'am. Suratul Baqara. Suratul Baqara kenan a cikin Alƙur'ani, kuma wannan Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a cikin Alƙur'ani daga Fatiha sai ita. To me yasa aka ambace ta da Suratul Baqara? Kuma me yasa aka ambace ta da Madaniya? Malamai suka ce warrajihu, zance mafi rinjaye, annad madaniyata, abinda ake kira da madaniya shine ma nazala ba'adal hijrati, duk suran da aka saukar ba'adal hijrati, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba a garin Madina aka saukar da ita ba, to sunanta madaniya. Ko wani abu ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Makka, ko ya je wani guri kuma ya riga ya yi hijira ya koma garin Madina, to wannan surar madaniya za a kira ta da shi. Ko misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ɗa'ifa yin kawai wani abu, kawai wani abu ya je yi a can, kuma ya riga ya yi hijira ya koma garin Madina, to wannan surar za a kira ta ne da suratul Da'ifiya? A asiri a ce mata makiya, madaniya, saboda ai manzon Allah ya riga ya yi hijira ya koma garin Madina. Wal makiyatu, abinda ake kira da makiyatu, ma nazalat ba qabla al hijrati, shine duk suran da aka saukar qabla al hijrati, kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ita ce ake kiranta makiya. Ko ba a garin Makka aka saukar da ita ba, to sunanta makiya. Wa min fada'ilaha, da cikin failan bakaran nan, ya ƙulin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gaishe yake cewa yu'ta yawmal qiyamati, za a zo ranar tashin alkiyama, bi qur'an, da alqur'ani, wa alihi, da ma'abota alqur'ani, allazina ya'maluna bihi, wa'inda suke karanta alqur'ani kuma suke aiki da shi, taqaddamu suratul Baqara wa Ali Imran. Ali Imran da suratul Baqara za ta gabatar da su a gurin Allah subhanahu wata'ala. Za su ce, ya Ubangiji, ga wa'innan bayin naka tun a duniya suke karanta mu, yanzu muna roƙon dan Allah kai su aljanna. Allah ya ce a kai su aljanna. To kaga saboda suna karanta suratul Baqara kenan, suna karanta alqur'ani. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace, ta'allam Baqara, ku iya suratul Baqara, fa inna akazaha, idan ka riƙe ta ka haddace ta kana karanta ta, barkatan albarka ce. Wa tarkwa, idan ka batta kwata kwata baka iya kuma baka karanta ta, hasaratan hasara ne. Wala yastati'u hal badalatu, wani mai banna ba zai zo ya maka wani banna ba. Waye mai bannan nan? As-saharatu, shine mai sihiri. Mai sihiri ya zo zai maka sihiri, to in dai ka karanta wannan suratul Baqara nan, ba zai taba iya maka komai ba, kafi ƙarfin shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'a fi na'atil bidayati, ya zo a cikin na'atil bidaya, man qara'a suratul Fatihati Baqarati, wanda ya karanta suratul Baqara, Ila wa iza sa'alaka ibadi, har sai da ya kai wa iza sa'alaka ibadi, ya fara tun daga alif lam mim sai da ya kai wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ya tsaya a gujin. A tsalla hajjata ya roƙi Allah kowane irin buƙatan shi, za a amsa mishi kowace irin addu'a ne, har in ya kai ya yi addu'a insha Allah za a amsa mishi addu'an shi. To me yasa ka ambaci suratul Baqara da suratul Baqara? Shine ana ambatan Baqara da yawa a cikinta. Abin da yasa ka ambata Baqara da yawa a cikinta shine a zamanin Banu Isra'il an yi wani mutumi hamshakin mai kuɗi, kuma wannan mutumin ana nan ana nan sai aka wayi gari an kashe wannan mai kuɗin. A'a, Banu Isra'ila su kuma ga su nan akwai girmama kisa, idan aka kashe mutum sai sun je sun bincika duk wanda ya kashe shi. Yanzu ba talaka aka kashe ba, ba wani wulakantacce ba, mai kuɗi aka kashe. Hankalin su ya tashi, wannan suna ba su yadda ba, wa'annan suna ba su yadda ba. Can a'a aka fara rikici, ya can suka tuna ga annabi a cikin ba Musa ya ce shi annabi ba ne, mu je gurin shi roƙe mana ubangijin shi. Suka tashi dukan suka je wajen Annabi Musa, suka ce ya Musa, ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wanda ya wannan kisan. Annabi Musa ya ce musu kuna so Allah ya bayyana muku wanda ya wannan kisan? Suka ce eh. Annabi Musa ya yi alola, ya yi nafila, ya roƙi Allah. Sai aka faɗa ma Annabi Musa ya faɗa musu sai sun yanka, in suna so a bayyana musu wanda ya yi wannan kisan sai sun yanka saniya. Shi haka za su yi. Annabi Musa ya faɗa musu, shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ku banu Isra'ila yana umurtan ku bisa ku yanka saniya. Qalu sai suka ce a tattakizna huzwa, haba Musa, daga mun ce kawai ka roƙa mana ubangijin naka ka zo kawai mana izgilanci. Sai Annabi Musa ya ce qala a'udhu billahi na kuna minal jahilin, ina neman tsari ya tsare ni daga sharrin jahilai irin ku. An gaya muku in kuna wasa da Allah ni zan yi wasa kamar yadda kuke wasa da shi ne? Sai da Annabi Musa ya buɗe musu wuta, sai suka gane ba fa wasa yake ba. Sai suka ce to mun ji, ka ƙara roƙon mana Ubangijinka. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, ma'ana ka roƙon mana Ubangijinka ya bayyana mana wani irin saniya za mu yanka, budurwa ce ko tsohuwa ce ba mu sani ba, ka roƙon mana ubangijin naka. Sai Annabi Musa ya roƙi Ubangiji, sai aka faɗa mishi qala innahu yaqulu inna baqratin la faridun wala bikrin awanin baina zalik faf'alu ma tu'marun. Ma'ana ku yanka wanda ɗan tsakaitacciya, wanda ba budurwa ba wanda ba tsohuwa ba, ma'ana kamar bazawara, ita za ku yanka. Annabi Musa ya ce kawai ku yi abin da aka umarce ku, ku tsaya wata wata. A'a, kawai tun da aka ce musu faf'alu ma tu'marun, kawai su yi abin da aka umarce su. Sai suka ƙara wani tambayan, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launaha. Qala innahu yaqulu inna baqratin safra'u faqi'un lawnaha tusirrun nazirin. Ma'ana ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wata irin launi za mu yanka, wani irin launi ne a jikin wannan baƙaran za mu yanka. Sai Annabi Musa ya roƙi Ubangiji, sai aka faɗa mishi ce musu safra a faƙi'un launa, ja za su yanka, ba baƙa ba ba fara ba, ja, wanda duk wanda ya ganta zai ganta kai janta mai kyau, ba wanda ga ta nan ja amma dai ba ta da kyau ba, ita za ku yanka. Wanda duk mai kallo ya ganta zai ganta fresh, ita za ku yanka. A'a, sai dai suka ƙara wani tambayan, suka ce ka ƙara roƙon mana Ubangijinka ya bayyana mana wani irin saniya za mu yanka, mai aiki ce ko mara aiki ce. Kun san akwai saniya daban-daban, akwai wanda aka gani tana huɗa, akwai wanda za ta dinga shayar da shuka, tana ɗiban ruwa tana shayar da shuka, akwai kuma wanda za ku ganta tana ƙulle ne, abinci kawai ake bata take ci. To wannan ita ake kira da ingirici, to ita za ku yanka. Daga nan Banu Isra'ila suka ce insha Allahu in aka gaya mana haka, insha Allah ba za mu ƙara yin wani tambaya ba. Sai Annabi Musa ya faɗa musu an ce ku yanka saniya wanda ba ta yin aikin komai, abinci kawai take ci, ita ce ingirici, ita za ku yanka.
Daga nan suka ce ba su ƙara wani tambaya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law mastasnu lamahtadu ilayya abadan, da ba su ce insha Allahu nan ba, to da wallahi sai sun ƙara wani tambayan, kuma ba su taɓa samun wannan saniyan ba. To kaga ana nuna maka za su samu saniyan nan a gaba. Shine daga nan Banu Isra'ila suka fara tafiya, su faɗa can su koma can, su je san suna neman wannan saniyan. Da ƙyar suka samu a gurin wani yaro. Shi ma wannan yaron ya kasance yana mai biyayya ga iyayen shi. Wannan yaron tun yana ƙarami, mahaifin shi makaho ne, ba shi da ido, mahaifiyar shi kuma guguwa ce, kuma ga sunan talakawa sun tsutsufa tukub. Wannan yaron tun yana ƙarami yana biyayya ga iyayen shi, yana musu biyayya. Da mahaifin yaron nan ya zo ya wafati, sai mahaifin yaron nan da ya zo rasuwa, sai ya ɗauka wata saniyan nan, ya ɗauka ya ce mu mahaifiyar shi, zan ɗauka wannan saniyan, idan yaron nan ya girma ki aika shi ya je rigan Fulani kaza, ya je ya ɗauko wannan saniyar tashi ce. Sai mahaifin yaron nan ya rasu. Da mahaifin yaron nan ya rasu, sai da yaron nan yana girma, yaron nan yana ɗan girma, sai yaron nan ya kasance da sassafe zai tashi ya je daji. Idan ya tafi daji sai ya je ya kirare, ma'ana itace. Idan ya yi da yawa sai ya tafi kasuwa, ya je ya siyar, ya je ya siyar, ya je ya siyar. Idan ya siyar sai ya kasa kuɗin kashi uku. Kashi na ɗaya sai mahaifiyar shi hidima, ya siyan mata abinci, ya mata duk abin da take so. Kun san daman tsofaffi akwai son kwaɗayi, suna so su ji bakin suna cin nama ko tsire ko balango. To ya siya mata duk abin da za ta ci. Idan ya siyan mata. Kashi na biyu kuma sai ya siyan ma kanshi abin da zai ci da kuma abin da zai sa a jikin shi. Kashi na uku kuma sai ya ba mu bayan Allah, ya ba da sadaka. Hau kullum ya kasance yana yi. Kuma idan dare ta yi sai ya raba daren shi kashi uku. Kashi na farko ya yi bacci, ya bacci. Kashi na biyu ya ma Allah ibada, ya bautan Allah. Kashi na uku ya mahaifiyar shi hidima, duk abin da take so zai mata. In ruwa take so ya iba mata, zai je ya iba mata. In wanki take so zai mata wanki, duk abin da take so zai mata a wannan daren. Da yaron nan yana ɗan ƙara girma, yana ɗan ƙara girma, yana ɗan ƙara girma, sai da ya girma sosai, sai mahaifiyar shi ta ce mishi, izhab ila gaidat fulaniyatin fa inna fiha baqratun tarakaha laka abuka wa ausani biha iza kabirta an udiya laka. Ma'ana ka tafi rigan Fulani kaza, a wannan rigan Fulanin nan akwai wata saniya da mahaifinka ya mun wasiya da ita. Idan ka girma in maka wasiya da ka je ka ɗauko ta, kuma ka ce mata don albarkan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaƙub ki zo, za ta fito maka. Yaron nan ya tashi ya tafi, dama yana mai biyayya ga iyayen shi. Ya tashi ya tafi dajin nan, rigan Fulanin nan. Yana zuwa ya ce mata dan albarkan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaƙub ki zo. Kawai sai ga wannan saniyar ta fito, bakaran kenan. Tana fitowa sai ta dukunna mishi, ya ce mishi, irkab ala zahari, ma'ana ka hau bayana. Sai yaron nan ya ce mata, inna ummi lan ta'murni bi rukub, ni uwana bata ce in hau kanki ba, ni kawai ta ce ne in ɗauko ki. Daga nan yaron nan ya ɗauka wannan saniyan, ya ɗauke ta ya kai shi ta gida, aka kulle ta ana ba ta abinci. Ranar kasuwa ta yi, sai mahaifiyar shi ta ce mishi, izhab ila suq fa bi'iha bi salasati dananir ala mashwarati. Ka tafi kasuwa ka je ka siyar da wannan bakiran da dinare 3 a bisa shawara na. Ba da shawaran kowa ba, a shawara na za ka siyar da shi. Yaron na ya tashi ya tafi kasuwa. Yana zuwa kasuwa sai ya gamu da wani mutumi. Sai wannan mutumin yake ce mishi, Yaro, nawa za ka siya min da wannan saniyan? Sai yaron na ya ce mishi, zan siya maka da wannan bakaran da dinare 3 a bisa shawarar mahaifiyata. Sai wannan mutum ya ce, kawai ka bar wannan shawarar mahaifiyarka, kawai ka ɗauka shawara na. Shi ne ya ce, a'a, ni ba zan bi shawarar kowa ba, shawarar mahaifiyata zan bi. Na ƙara ce mishi, kawai ka bar shawarar mahaifiyarka, kawai dinare 6 zan baka, kawai ka bar shawarar mahaifiyarka. Yaron na ya ce a'a, shi kuma ba zai yi ba. Kawai yaron na ya ɗauka saniya ya koma gida. Yana komawa gida, mahaifiyarsa ta ce, a'a, ya na ga baka sayar da saniyan ba? Sai ce, ai na ga wani mutumi ne ya ce min nawa zan siya mishi da wannan saniyan. Na ce mishi dinare 3 zan siya mishi da shi a bisa shawaranki. Ya ce a'a, kawai in bar shawaranki, zai bani dinare 6. Sai ce a'a, kawai gwanda na dawo gida. Sai sa na dawo gida da saniyan. Mahaifiyar ta ce, kash, in ranar kasuwa ta yi, ka koma kasuwan ka je ka siyar da ita a bisa ga dinare 6 za ka siyar da ita. Da ranar kasuwa ta ƙara zagayowa, yaron na ya tafi kasuwan nan. Yana tafiya kasuwan nan, sai dai ya gamu still da wannan mutumin da ya gani. Yana gamuwa da wannan mutumin, sai wannan mutumin ya ce mishi, nawa za ka siya min da wannan saniyan? Sai yaron ya ce mishi, zan siyan maka da wannan saniyan ne a bisa dinare 6 a bisa shawarar mahaifiyata. Mutumin nan ya ce mishi, kawai ka bar shawarar mahaifiyar nan, ka ɗauka nawa, zan baka dinare 12. Yaron nan ya ce a'a, shi ba zai yi ba. Yaron nan ya ƙara komawa gida da wannan saniyan, bakaran kenan. Yana komawa gida da ita, sai mahaifiyar shi ta ce, a'a, ya na ga kuma baka siyar ba? Sai ya ce, ai na ƙara ganin dai wannan mutumin da na gani ya ce ai in bar shawaranki zai bani dinare 12. Shi na ga ban yadda ba, kawai sai na dawo gida. Shi ne mahaifiyar ta ce mishi, duk yadda aka yi wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne. Idan ranar kasuwa ta ƙara yi, ka koma mishi ka tambaye shi, mu siyar da wannan saniyan ko kan mu siyar. Ana nan ana nan, da ranar kasuwa ta ƙara yi, yaron nan ya tashi ya koma kasuwa, ya je domin ya siyar da, ya tambaye wannan mutumin. Yana komawa sai ya gamu da wannan mutumin, sai ya tambaye wannan mutumin, mahaifiyata ta ce mu siyar da wannan saniyan ko kan mu siyar? Sai wannan mutum ya ce, kar ku siyar. Inna bani Isra'ila yuqtalu lahum qatilun wa yatawaqqafu al-bayan al-qatilu ala tilka al-baqarati fala tabi'aha illa bimil'il jidda zahaban. Ma'ana, kar ku siyar da wannan saniyan. Haƙiƙa a cikin banu Isra'ila an kashe wani mutum, wani babban mutum a cikinsu, kuma suna so a bayyana musu wanda ya kashe wannan mutumin. Aka ce musu sai sun yanka saniya. To kuma saniyan da kake da shi ita kuma za a siyar. To kar ku sake ku siyar, za su zo gurinku, har gurinku za su zo su siya. To kar ku sake ku siyan musu da wannan saniyan har sai sun cika muku dinare, zinare a fatan wannan bakaran, sai sun cika muku ita tam, sannan za ku siyan musu da shi. Yaron nan ya koma gida. Yana komawa gida ya gaya mahaifiyar shi abin da ya faru. Ya gaya mata ga shi ga shi ya gamu da shi, ya ce kai suke siyar da sani. Duk abin da mala'ikan na ya faɗa mishi sai ya gaya ma mahaifiyar shi. Kawai ana nan ana nan, sai wa'innan banu Isra'ila suka je gidan wannan yaron, suka ma lale lale, ga bakar mun samu saniyan, ga ta nan wanda aka ce dai mu yanka ita za mu yanka, ga ta nan wallahi a nan. Suka gama jin daɗin su, sai suka ce, yaro, nawa za ka siya mana da wannan saniyan? Sai ya ce, ba zan siya muku da ita ba. Sai ya ce, a'a, dan Allah ya haƙuri mana, dan Allah ka siya mana da ita. Sai ya ce, in kuna so in siya muku da wannan saniyan, sai kun cika min fatan wannan bakaran Da dinare sannan zan siya muku da ita. Sai suka ce a'a, dan Allah kaɗan mana ragi. Ya ce in ba kwa so ku tafi. Suka ce a'a, muna so, muna so. To sai kun yi abin da sai kun cika min da ita. Sannan fa kowa yana kawowa, ana kawo kawo, ana kawo kawo, wannan ya kawo nashi, wannan ma ya kawo nashi, har suka cika ma yaron nan da wannan kuɗin. Yaron sai ya siya musu da wannan saniyan. To daga nan yaron nan ya yi kuɗi, ya zama biloniya saboda wannan biyayya ga iyayen da yake. Sannan ya zama miloniya, ba shi daga cikin talauci, ya dawo mai kuɗi. Daga nan Banu Isra'ila suka tafi, suka je suka yanka wannan saniyan. Suna yanka ta, sai suka je suka gaya ma Annabi Musa, ai sun yanka wannan saniyan. Sai Annabi Musa ya ce musu, ku ciro min bindinta. An yi zance guda biyu. Wasu malaman suka ce an ce ne a ciro halce, wasu kuma suka ce an ce ne a ciro bindi. To da aka ciro bindinta, Annabi Musa ya ce a kawo. Aka ba shi, ya ce a buɗa. Aka matsa ma Annabi Musa, sannan sai ya ɗauka wannan bindin ya zuga ma wannan mataccen. Ana zuga ma wannan mataccen, sai ga mataccen na ya tashi ya miƙe. Annabi Musa ya ce wa ya kashe ka? Sai ya ce ai wane da wane ne suka kashe ni, kuma har da ɗan uwan shi a ciki. Idan waɗanda suka kashe shi aka ga sun yi shiru, ba su tashi ba, sun je sun nemo wannan saniyan ba, za a ci kai waɗannan fa suka kashe shi fa, amma har da su ake zuwa gudun nemo saniyan nan. Aka je da su, sannan aka san waɗanda suka kashe wannan mutumin mai kuɗin nan. Wasu kuma a wannan lokacin suka ƙara ƙarfin imani. Daman Allah yana ƙara, idan mutum ya rasu ana ƙara busa mishi rai. A nan wasu suka ƙara imani, wasu kuma suka je suka nemo shi, aka je aka nemo shi, aka kama wannan mutumin. Kun ga saboda an gayo bakara bakara da yawa a cikinta, yasa aka ambace ta da Suratul Baqara. Za mu kawo laƙanƙunan baƙaran nan. Waƙala Abubakar bin Hassan, Malam Abubakar ɗan Hassan ya ce alwatad, mutumin Wattad, fi kitabin Manafi'ul Qur'an, ya zo a cikin littafin Manafi'ul Qur'an. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man kataba awwal hazi sura, wanda ya rubuta farkon wannan suran, ila qaulihi, har zuwa faɗan Allah da ya ce muflihun, ya kai har zuwa gurin, ya fara daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ka rubuta a takarda da tawada, kana rubuta shi sai nan ka rubuta na cikin Suratul Araf, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubu wasisa wash-shamsu wal qamaru wan nujumu musakkaratun bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa dama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ka rubuta shi da alƙalami da tawada a takarda. Sannan sai ka rubuta qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna zalika sabila wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zill wa kabbiru takbira. Shi ma ka rubuta shi har zuwa takbiran nan. Hana sai ka rubuta wasafati safa fazzajirati zajra fattaliyati zikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin lil kawakib Wa hibzan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqzafuna min kulli marid duhura wa lahum azabun wasib. Illa man khatifa al-khatifata fa atba'ahum shihabun saqib. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min dinin lazib. Shi ma ka rubuta shi da takarda da tawada, sannan sai ka rubuta: ya ma'asharal jinni wal insi in istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yursal alaykuma shuwazun min narin wa nahasun fala tantasiran. Shi ma ka rubuta shi, sannan sai ka rubuta: anzalna hazal qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanir rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'min muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Shi ma ka rubuta shi da takarda da tawada. Na gama rubuta shi ma, sannan sai ka rubuta: uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattaka saibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna allahi shaɗaɗa. Shi ma ka rubuta shi da takarda da tawada. Da ka gama rubuta shi, sannan sai ka rataya a gidanka. Lam yaqribuhu lissu wala sariqu. Wani ɗan fashi ko ɓarawo ko ɗan kidnapping ko ma wani irin abin halitta ne ba zai taɓa zuwa, ba zai taɓa kusantan gidanka ba. Idan ka rubuta wannan da takarda da tawada, ka rubuta shi sannan ka rataya, insha Allah ba abin da zai faru da wannan gidan. Ko kana gina plaza ko sabon gida ko sabon fili ko me kake rubutawa kake ginawa, insha Allah ka rubuta wa'innan ayoyin a takarda da tawada ka rataya, insha Allah wani ɓarawo ko ɗan fashi ko ɗan kidnapping ba zai taɓa kusantan wannan gidan ba. Allah ba zai ma taɓa bar shi ma ya har ya zo ma wannan gurin ba, balanta na hayya maka satan ba. Wa man qara'a hadhihi al-ayat, wanda ya karanta wa'innan ayoyin, yasiru huwa wa ahluhu, zai zamo da shi da iyalan shi. Wannan kuma ga wanda ya gama gina sabon gidan ne ya shiga gidan. Idan baka so wani abu ya faru da kai, to shi ma ka karanta wannan ayoyin, ka karanta shi, ko mutum ɗaya ya karanta, to za a game gabaki ɗayan ku ba abin da zai faru da ku a wannan daren. Za ku tashi lafiya, za ku kwanta lafiya kuma ku tashi lafiya. Wata samma ayatul khawfi, kuma dukkan wa'innan ayoyin khawfi ake ambatan su. Wa iddatuha salasa wa salasuna ayat, kuma duka wa'innan ayoyi idan ka irga su za ga ya baka 33. Idan ka irga da na Baƙara ayoyi 5, ka zo ka na irga da na sauran duka, idan ka gama irga za ka ga ya baka 33. Kuma kamar yadda muka saba cewa muka faɗa a baya, ita Ƙur'ani kogi ce, ko mun nutsan mai nutso sai dai ya nutso a gefen da yake, bai isa ya ce ya kai ƙarshen kogin nan ba. Saboda haka mu ma ba za mu iya kai ƙarshen shi ba. Idan nahawu ne na cikin Ƙur'ani ba za ka iya kai ƙarshen shi ba, idan balagan ne, idan sarfin ne, idan ma kowane irin ko hikiman na cikin Alƙur'ani ne ba za ka iya kai ƙarshen shi ba. Kamar yadda Imam Busiri ya faɗa a cikin littafin shi na Alburda, ya ce: raddat balagata dawa ma'aridaha raddal goyomi ya dal jani anil hurami laha ma'anika mawjal bari fi madadin wa fawqa jawari fil husni wal qiyami fama tu'addu wa la tusa ajaibuha wa la tusamma alal iksar bis sami. Qarrat biya aini qariha faqultu lahu laqad zafirtu bi hablillahi fa'tasimi.
In tatla khifatin min harri laglaza adfata harlaza min wirda hashabimi ka anna qawda tabyidul wujuhu bihi min al usat wa qad ja'u kal humami. Ma'ana qarrat balagata qarrat biha aini qariha, ma'ana idan mai karanta alqur'ani qarrat ta natsu. Fa qultu lahu, sai na ce mishi laqad zafirta, haƙiƙa ka rabauta bi hablillahi da iyan Allah, fata su ka tsananta riƙo. In tatlaha hifatin, idan kana karanta alƙur'ani ne dan tsari baka so ka ji zafin wutar laza, to a fata har laza. Idan ka yi ne dan kakka shiga cikin wutar laza ko kan ma ka ji ma zafin wutanta, to ka ma kashe wutar lazan. Idan ma kana karanta alƙur'ani ka kashe ta ƙurmus, ka kashe wutar lazan daga cikin wannan zafin wutanta. Ka anna khawdu tabyidul wujuhi, ita alqur'ani ka anna khawdu ita kamar tafki ne, tabyidul wujuhi da fusa kuske haske da ita. Minal usati, daga masu saban Allah. Wa qad ja'u, haqiqa sun zo ma alqur'ani kalhumami, kamar bakin tukunya. Shine kaman kafirai idan suna kafirci suna minaz zulmati ila nur, da suna cikin kafirci zulmatin kenan. Idan suka musulunta suka dawo musulunci, sun dawo ilan nur. To idan suka musulunta suna can suna cikin duhu, suna musulunta suna karanta alƙur'ani, za su ga sun yi haske, sun yi haske. Kuma ba za su ga wannan hasken ba sai ranar tashin alkiyama za su ga wannan hasken. To ma Allah ka taimake mu saboda fallon alƙur'ani. Kuma Allah ya fara ne da cewa alif lam mim. To alif lam mim ɗin nan Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Malamai suka ce Allah ne kadai ya san abin da yake nufi da wannan alif lam mim din. Kuma wasu malamai sun tafi akan cewa Allah ne kadai ya san abin da yake nufi da jumlar alif lam mim. Kamar Imamu Malik da Imamu Jalaluddin Suyudi shi ma ya tafi akan cewa Allah ne kadai ya san abin da yake nufi da alif lam mim. Wakila huwa ismun min asma'il Qur'an. Wasu kuma malamai suka ce ai alif lam mim yana daga cikin sunayen Alqur'ani. Wakila huwa min asma'illahi ta'ala. Wasu kuma suka ce ai sunayen Allah ne ta'ala, Allah sai ya sa su a cikin nan alif lam mim. Wakila kullu harfin min ha miftuhun ismu min asma'illahi ta'ala. Kowane harafi a cikin su mabuɗi ne daga wasu daga cikin sunayen Allah ta'ala, ba duka ba, wasu ne daga cikin sunayen Allah ta'ala. Fal alifu, ita alifun ɗin nan da aka ce alif a ɗin nan na farko, to Allahu. Lamu kuma latifu, mimun majidu, in ji wasu malaman suka ce haka abinda alif lam yake nufi. Wakila wasu kuma suka ce al'alifun tishiru ila ala illahi, ita wannan alifun din tana nuni ne a bisa ga ni'imomin Ubangiji da ni'imomin da Allah yake da shi. Fallamu, ita kuma lamun ɗin nan tishiru ila luɗufin layi, tana nuni ne a bisa ga luɗufin Ubangiji. Wal mimu, ita kuma wannan mimun din tishiru ila mulkin layi, tana nuni ne a bisa ga mulkin Ubangiji, inda wasu malaman. Wakila wasu malaman kuma suka ce al'alifu, ita kuma alifun ɗin nan Allahu. Wallamu, ita kuma lamun Jibrilu, ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu. Wal mimu, ita kuma mimun Muhammadu, farkon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sufyan Sauri, an karɓo daga Sufyan Sauri wa jama'at minal muhaddisina, da sauran jama'u daga cikin malaman hadisi suka ce, ƙalu suka ce hiya sirrun lillahi fil Qur'an. Ita alif lam mim ita sirri ne na Allah da ya sa ta a cikin Alƙur'ani. Wallahi fi kulli kutubihi sirrun, kuma Allah a kowane littafin na Ubangiji Allah yana sa mishi wani sirri da shi kadai ya sani wannan sirrin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce to alif lam mim ita ma sirri ne na Allah subhanahu wata'ala da ya sa ta a cikin Alƙur'ani. Wa hiya minal mutashabihat, kuma alif lam mim tana da cikin ayoyi mutashabihat.
Ma'ana mutashabihat wanda Allah ne kaɗai ya san abin da suke nufi. In faradallahu ta'ala bi ilmiha, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san abin da take nufi, abin da wannan take nufi. Wala yajibu an yatakallama fiha, bai kamata wani can ya zo ya magana akan abin da Allah kawai ya san akan shi, sai shi ma ya zo ya tsimbulo baki ba. Walakin sai dai nu'minu biha, mun yi imani da ita, wa naqra'u kama ja'at, kuma za mu karanta kamar yadda muka gani, haka za mu karanta ta, ba za mu canja ba. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce huwa allazi anzala ilaykal kitaba minhu ayatin muhkamatin hunna ummul kitab wa ukhra mutashabiha fa amma allazina fi qulubihim zaygun kuna ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. Ma'ana huwa allazi anzala ilaykal kitab, shi Allah shine wanda ya sauka maka da littafi ya Rasulullahi, minhu ayatin, a cikin wannan littafin naka alqur'ani to akwai ayoyi mutashabihat mu kamata masu saukin kai wanda aka ga ko an san fassaranta. Min ummul kitab, akwai ummul kitab a ciki, wa ukhra mutashabihat, a ciki kuma akwai mutashabihat wanda Allah ne kawai ya san abin da suke magana a kai. Malamai suka ce alif lamin tana daga cikin mutashabihat ɗin nan. Wani Ibn Mas'ud, an karɓo daga Ibn Mas'ud annahu qala, lallai shi ya ce huruful muqadda'ati, aharufa muqadda'ati, ma'ana aharufa muqadda'a kaman alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, yasin, kaf, kamar irin su ne aharufa muqadda'ati. Min al-maktumi, wanda Allah ya ɓoye su a cikin Alƙur'ani, shi kaɗai ya san ma'anansu, allazi la yufassiru, wanda ba wanda ke iya fassara shi sai Allah. Wa qala Abu Hatim, mala Abu Hatim yace lam najid huruful muqadda'at, shi kuma yace ai babu wani huruful muqadda'at a cikin Alƙur'ani illa fi awail surati, sai dai a saman sura zamu ga, a saman farkon sura zamu dinga ganin harufa muqadda'a, ba a cikin sura ba. Ba ka zo kai kana cikin karatu sai ka ji harufa muqadda'a, ko misali kana cikin karatu sai ka ji an ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqin, sai ka ji an ce alif lam mim ba. A'a, ba ka taba jin haka ba, sai dai a farkon sura, ba ka ji a tsakiya ba ko a ƙarshe ba, sai dai ka ji a saman sura farkonta haka ji an sa harufa muqadda'ati. Wala nadri ma arada Allahu biha, kuma ba mu san abin da Allah yake nufi da su ba. Mun ga Allah yana sa su a cikin Alƙur'ani, to mu ajiye shi yanda Allah ya ajiye su, kan mu canja, ba mu san kuma abin da yake nufi da shi ba, in ji Ibn Mas'ud. Wawi ya arwaito anna Muhammad bin Ali at-Tirmidhi ya ce annahu qala, an ruwaito an Muhammad bin Ali at-Tirmidhi, an ruwaito daga Muhammad dan Ali at-Tirmidhi ya ce anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala auda a jami'a ma fi tilka surati, Allah ya sanya duk abin da ke cikin wannan suran minin ahkamin, daga cikin hukunce-hukunce, wal qisas da kissoshi, wa hurufin lati zakara, da cikin ahufan da muka ambace ta, fi awail surati, fi awwal sura, a farkon sura, wala ya arifu zalika, ba kuma wanda ya san ma'anansu illa nabiyyan aw waliyan, ba wanda ya san haka sai dai annabi ko waliyi. Ma'ana abin da yake nufi shine duk wa'innan harufan muqadda'ati za ku dinga gani a farkon sura, duk wanda kuka gansu a farkon sura, to duk abin da ke cikin wannan suran an kunshe ta, Allah ya kunshe ta, ya sa ta a cikin wa'innan harufan muqadda'ati. Misali kamar alif lam mim na cikin suratul baqara, ita ma abin da ke cikin suratul baqara nan da kissoshinta da hukunce-hukuncenta Allah ya sanya su a cikin alif lam mim ɗin nan, kuma ba wanda zai san haka sai dai annabi ko wali, mu dai ba mu sani ba. Wakila gairi zalika min aqwali, Malamai suna kawo zantattuka da yawa, to ba a san waye ya yi gaskiya a ciki ba. To waye ya san gaskiya? Allahu alam. Allah ne kawai ya san wanne ne suka yi gaskiya. Fa'idatun, za mu kawo wasu 'yan fa'ida. Ilam, ka sani, anna majmu'al ahrufil munazzalati fi awa'il surati 14 ahrufin. Ma'ana ka sani anna majmu'al ahrufil munazzalati, lallai ahrufa wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar fi awa'il surati, a farkon surori, 14 ahrufin, ahrufa ne guda 14 da aka dinga gani a saman sura. Wahiya nisfu huruful hija'iyya, kuma ita ce rabin huruful hija'iyya. Da mun san huruful hija'iyya guda 29 ne, 28 ne. To rabinta ita ce wanda Allah subhanahu wataala yake sa a farko farkon sura. Waqad tatafarraqat, haƙiƙa an raba ta fi 29 suratin, a surori guda 29 Allah ya kasa su. Mabdu'atan, wanda aka fara bil alifi, da alif wal lam, su wanda aka yi ana farawa da alif wal lam, su kuma guda 13 ne. Haka alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad. To Allah subhanahu wata'ala ya a cikin surori Allah ya sa ta guda 13 ne. Wal ha'u wal mim, da ahufan da suke da ha'u da mimun, sab'atun, guda bakwai ne. Kamar hamim, shi ma ya fara da ha'un da mimun. To irin sun zo da yawa a cikin Alƙur'ani, guda bakwai ne. Wadda'u, da wanda ta zo da ɗa'un, arba'atun, guda huɗu ne. Ɗaha, ɗasin, to irin sun zo guda huɗu ne a cikin Alƙur'ani. Wal kafu, da wanda ta zo da kafun, kaf, ita ma ta zo ne guda ɗaya a cikin Alƙur'ani. Wal ya'un, da wanda ta zo da ya'un, wahidatun, guda ɗaya ne, yasin. Wasadun, da wanda ta zo da sadun, wahidatun, ita ma guda ɗaya ne, shine sad. Wafil kafun, da wanda take da kafun, wahidatun, ita ma guda ɗaya ne, kaf. Wan nunun, da wanda take da nunin a farkon suranta, ita ce nun, ita ma ta wanda guda ɗaya. Kaga idan ka haɗa da wanda aka ce alif da lamun, aka ce guda 13, idan ka haɗa da 13 da 7, za ga ya baka 10, za ga ya baka 20. Sannan ka zo ka irga da na ɗa'un, ga na kafin, ga na ya'un, ga na swadun, ga na kafin, ga na nunu, duk in ka haɗa su cif za ga ya baka 29 zai baka. Saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu takaita bayani. Allah ka ƙara, Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu. Allah ka ji kan kakana Sheikh Ali Mai Yasin Zaria. Allah ƙara ma Sheikh Dahiru Bauchi tsawon kwana da lafiya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amali, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amali. اللهم نسألك كل خير سألك من سيدنا محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من سيدنا محمد. اللهم افتح علينا أبواب الفضل وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.